Saboda haka daga cikin sharrin duniya, sai ta yi attacking ɗinka a nan, ka kashe lokacinka duka a nan, sai ran da za ka barta sai ka gane ashe inda za ka je ka yi rayuwa har abada baka ajiye komai ba. Jama'a, mun fahimta? To Allah da kansa ina shine mai duniya. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce lahira da duniya duka nawa ne. Allah ce to ku yi taka tsantsan da duniya. Yanzu kaga misalin da Allah ya buga shine rayuwar duniya kamar gona ce da ta yi yabanya, ta yi kyau, ta ba da sha'awa, aka yi tsammanin za a samu abinci mai yawa. Allah ce kafin a kai ga girbi sai ta lalace. Allah ce misalin rayuwar duniya kenan. Misalin rayuwar duniya kenan. In ka yaudari kanka ma ka ɗauka da ka yi girbi, to Allah ya ce ba a yin girbi. Jama'a, mun fahimta? A wata aya Allah ce wa ma hadhihi alhayati dunya illa lahwun wa la'ibun.
هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya ba komai bace. Wannan fa Allah ne yake magana, ba wani farfeso ne je research ba. Allah da ya yi duniyan ne yake gaya mana wa ma hadhihi alhayatu dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya bata kasance wani abu ba illa lahawun wa la'ibun. A wata aya la'ibun wa lahawun. Allah ya ce face wasa ce da shagala. Allah, me rayuwar duniya? Allah ya ce kaga yadda ake wasa irin na yara wasan. Allah ya ce haka duniya take. Ai mai hankali ai zai ɗauki izina.